Da kai da karuwan naka sai mun yi maganin ku. Rashida Mai Sa'a ta bankaɗo rikicin Kwankwasiyya. G-Fresh ya baza capacity a buɗe shagon Samha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan da aka bayyana cewa Abba Gida Gida zai fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC fa matsaloli ke ta fuskantowa daga jihar Kano. To sai kwatsam aka ga wani faifan bidiyon Rashida Mai Sa'a idan take bayyana wa duniya cewa fa take zagin kasuwa, sai dai har ila yanzu ba a san da waye take ba. Ita ce da shi da karuwan nasa sai sun yi maganin su. Sannan kuma tsohon banza tsohon najadu da wasu maganganun da Rashida Mai Sa'an ta yi. To lalle wannan rikici na siyasa sai dai mu ci Allah ya kyauta, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi wallahi, da kai da karuwan naka da kake tara su, kake ƙara musu ƙarfi su social media, ai su ba 'yan media ba ne. Tunda waye san su? Sai an zo magana Kwankwasiya aka san su. Mu ko mu ne halattaccin 'yan media, don mu media mu wallahi ita ta tallata Kwankwaso. Wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ko jagora ya san ni na bashi gudunmawa. Da kai da makarraban naka da suke saka da waɗanda suke baka kuɗin ka zo ku, wallahi tallahi duk in shiga midiyan nan in watsa ku, wallahi ba wahala ba ne ba. Idan babba bai ji kunyar ɗana doki ba, wallahi doki ba zai kunyar zamo da shi ba. Yauwa, ka iya bakinka, tsohon najadu, tsohon asara, tsohon najadu, tsohon asara, tsohon banza, wulaƙantacce wanda baka tausaya wa 'ya'yan da ka haifa, baka tausaya wa surukanka, baka ka abun kunya. Kana da 'ya'ya, suna da mata, kana da jikoki, amma ka rinka zuwa kana zubar da mutuncinka. Irin wannan rayuwar da sai ka taɓa mutuncin wani sannan ka ci abinci, Allah kar ka sa mu zama ka bar mu mi ta tallan mu, mi ta sayar da magungunan mu da ɗan mukullin mu ana siya. Akan me? Haka kawai saboda Abba ya da APC sai ka rinka zuwa kana haɗa koko da giya kai ma? Eh, kana haɗa koko da giya kai ɗan fafaroma, ɗan babu kota ko? Sai ka je ka kwama gilas ka yi kwam da kai. Ishege, kana tsitsilla ido, ishege a rabon gado. Ka rinka zaro zance. To midiya yanzu a bawa yara matasa masu jini a jika wallahi. Idan babba bai ji kunyar hawa doki ba, billahi azimu doki ba zai ji kunyar zamo da shi ba. Ka iya bakinka, ka kama bakinka. Wannan rara gefen da kake ka ɗauko ka ce wani zai zo guri kaza, wani zai dawo guri kaza, to ka kiyayi bakinka ayir. Billahi lazi, tunda kai yan fakejin matallansu kake yi, makaryata wanda ba san siyasa ba. Ka je nan kai ne wannan gari, kai ne wannan state, kai ne wannan, ba a local government ɗinka ba ka iya kawo akwatin ka ba wallahi. Kai dai tunda ka taso a hau kake, ba za ka iya barin hau ba. Ka tsufa ka tsofe, amma ba ka daina zubarwa da kanka mutunci ba. Ba za ka daina shiga midiya kana rufa yarfa kanka ba. Ba ka da daraja a idon kowa, ba ka da daraja a idon yara. Tun kafin a haife mu kake siyasa, amma har zamanin ba ka daina zubar da mutunci a siyasa ba. To idan kunne ya ji, idan kunne ya ji, to wallahi jiki ya tsira. Bakinka ya fara rawa. Wallahi Baba Ganduje ba sa'an yaro ba ne, mu 'ya'yan Ganduje ne na halak wallahi. Duk uban da ya taɓa Ganduje, billahi lazi sai mun taɓa uban baban kakar babarsa. Ba ubansa za mu taɓa ba, uban kakar babarsa za mu taɓa wallahi. Idan tsoho bai daraja gemu ba, to yaro ba zai taɓa daraja gemu ba. Gemu ma na masu mutunci ake darajawa. Furfura ta mai mutunci daraja ce da ita, ba furfura ta tsohon da ba shi da daraja ba. Ka canja sana'a, ya kamata yanzu ka koma ka riƙe carbi, ka rinka roƙon Allah ya sa ka cika da imani. Ka bi mutane, ka rinka shiga social media, tunda Allah ya kawo social media tana kai sako nan da nan. Ka shiga ka nemi yafiyar waɗanda ba su mutu ba, ka ji da wahalar da waɗanda suka mutu tun lokacin da suke raye kake ci musu zarafi har sun koma ga Ubangiji. Baka nemi yafiyarsu ba, wannan sai ka je ka ƙare. Yanzu masu ran ka nemi gafarar su tukunna. Amma a hir ka kulla bakinka da maganar zancen Baba Ganduje, a hir ka kulla bakinka da maganar Abba Kabir Yusuf.
Billahi lazi, idan ka taɓa wa'annan mutanen biyun sai mun taɓa ka wallahi. Da uban ƙasa mai APC, da uban ƙasa mai APC, da uban ƙasa mai APC, da gwamnan Kano, jagoran APC na jihar Kano. A ka gyara maganarka. Idan da ka yi rawa an maka liƙi, yanzu in kai ɗan karen uban duka zaka ci, ko da yake dama ai ka saba da kuwa. Ai ka saba da kuwa, an saba dukanka. Duka ba abun wannan ne a gurinka ba. To wallahi mu mata za mu dake ka da baki. Za mu dake ka. Haba, wani irin bala'i ne wannan? Mutum a rayuwarsa a ce shi ba zai tsaya da ƙafarsa ba? Abba, tsaya da ƙafar ka gyam. Ka buga siyasa, ka zama gwamna, cikakken gwamna, kai mulkin ka a jihar Kano. Mu kuma muna nan za mu mara maka baya. Kuma wa'annan yara ƙanana ƙanana wasu da suka shigo, sun shigo daga TikTok suka shigo. Sun shigo su 'yan siyasa, amma fa ba 'yan siyasa ne na dangwala ba, 'yan siyasa social media ne. To mu duwa wa'annan ƙananan alhakin duka ba sa gaban mu. Amma ku iya bakin ku, kar ku taɓa mahibbar mai gidanmu. Na faɗa, ina ƙara kira, ina ƙara faɗa. Sai ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, 'yar gidan Baba Ganduje da Gwaggo, 'yar gidan Gwaggon Kanawa, 'yar gidan Baba Ganduje, wanda aka nuna mana siyasa ta tsafta ta yadda ake cin zaɓe. Wallahi mu haka aka koyar da mu, ta ya za a ci zaɓe aka koyar da mu, ba ta ya za a ci mutunci ba. Yawwa, na faɗa, a sa min gas, za mu tallan Abba kuma ka'in da na'in. Don wallahi muna amfani da umarni ne. Yawwa, umarni in dai na APC ne muna amfani da shi wo, muna amfani da shi, ku ji da kyau. Na faɗa, a sa min gas. Yanzu siyasa ce za a buga ta, ba magana ka zo 'yan packaging su zo su yi packaging waɗanda kawai basu ma sanya ake a ci zaɓen ba. Idan wai kana gani kai ka tara kuɗi, wai za ka ci zaɓe da kuɗinka, to 2027 ba wannan ake ba. Magana ake ta dattijantaka, ta wa aka tsayarwa za a zaɓa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G Fresh Kano State Material ya baza capacity a buɗe shagon Samha. G Fresh dai an ga yadda ya baza capacity inda ya taru, ya tara mutane, ya tara mutane, ya tara fans ɗinsa da ɗimbin jama'a suka zo domin kallonsa. G Fresh ɗin dai a halin yanzu jin kansa yake kamar wani Tupac. A halin yanzu dai G Fresh ya bayyana cewa shi fa ba wai fans su taru ba, 'yar aljihunsa da kuɗin shi da wayarsa yake riƙewa kar wani ya lalube shi. Lalle Kano State Material ya kasance ɗaya daga cikin 'yan TikTok wanda suke tsula tsiya a halin yanzu suke zamani. To sai dai kuma G Fresh ɗin da inda aka gayyace shi guri yana zuwa, wanda haka ne bai ce dole je patronize ɗin Samha. To buɗe shagon Samha dai ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mun zo taya abokiyar murna. Ni fa ba fa ratso cikin waɗannan fans fans ɗin ba fa. Ni fa aljihuna da 'yar jakar gefe na nake dubawa. Kada fa a daka mun wawa fa ko ga wani ɓalere can ya dage. Ni fa hankali na na kan jakata fa. Kun ga na dafe ta ko? Kun ga na dafe? Ga wani can.
Legend ko da yaushe legend ne.
Yes.
Muna respecting legend ɗinmu.
Yes.
Bawan Allah nan, he was on camera tun lokacin ina
Burdewa.
To yanzu kada ku ganni na zo na girma kan shi, na ɗebi madara, na ɗebi haɓar saniya.
Kai kana ganin G-Fresh ka san cewa ɗan madara.
Ba na iya saving ɗin kuɗi ne, ba na iya saving ɗin kuɗi gaba ki.
Okay, sir, round.
Amma yanzu
Eh.
Congratulations.
Bye bye.
Abuja State material.
Yanzu ya bar Kano.
Duk Abuja ne ba state ba ce. Abuja me za a ce? Abuja capital material.
Capital material.
Ga ta nan.